Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce tana neman wani matashi ruwa a jallo wanda ake zargi da caccakawa mahaifiyarsa wuƙa a kanta da ƙirjinta da wasu sassan sauran jikinta. Da yake tattaunawa da BBC, kakakin 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce matashin mai shekara 22 ya tsere bayan caccakawa mahaifiyar tasa mai shekara 50 wuƙa. Ya ce 'yan sanda sun yi nasarar gano wuƙar da aka yi aika-aikar da ita a unguwar Rimin Keɓe da ke wajen birnin Kano. Da yammacin ranar Laraba ne matashin da ake zargi ya aikata kisan kan ga mahaifiyarsa, wadda a yanzu ba sa tare da mahaifin nasa. A cewarsa, tuni sun baza koma inda suke ci gaba da neman matashin domin kama shi. Mutane na ci gaba da yaɗa cewa an taɓa kai matashin asibitin masu taɓin hankali da ke Dawanau, amma dai mu muna ci gaba da aikinmu, in ji SP Abdullahi Haruna Kiyawa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙanta, Ubangiji Allah ya gafarta mata, shi kuma wannan matashi Ubangiji Allah ya toni asirinsa, Allah ya sa 'yan sanda su samu nasarar kama shi, Ubangiji Allah ya shiryi samarinmu, Ubangiji Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin summa amin. Ubangiji Allah ya raba mu da iyayenmu lafiya, amin summa amin.